Na ji kissar wata mata da ta rasu, aka je binne ta, aka zo aka yi mata wanka, aka ɗora ta a mota, aka je aka sauke ta. Da aka zo za a ɗaga ta a sa a rami, matan nan sai ta yi nauyi. Aka yi, aka yi a ɗaga ta, aka kasa. Sai ɗaya mutumin ya ce da wanda ya ma'aikaci ne a makabartan, ya ce, "Malam, sai dai mu yi karatun Kur'ani." Sai ce malam ya ce, "A ai karatun Kur'ani bai amfanin mamaci." Sai ce, "A'a, ba wai shi za mu yi wa ba, mu kanmu ɗin mu yi karatun don mu samu saukin abin da muke yi." Da suka kama karatun Kur'ani, sai suka ji gawan nan ya zama bayi da nauyi. Suka ja gawan nan suka ɗaga. Ɗanta da ‘yan uwanta sun shiga cikin ramin, suka zo za su karɓi gawan, sai suka daina karatun. Da ba su gawan nan, sai gawa ya subuce ya fada cikin ramin. Sai aka ce musu, "Ya kuka bari?" Suka ce, "Ba bari muka yi ba, ya yi mana nauyi ne." Shikenan suka ce su su fita. Aka shiga da kyar aka ja aka gyara wannan kwanciyar wannan gawan. An gama gyara, sai yaronta ɗin ya ce, "Ni zan buɗe in ga fuskar gyata mata, in yi mata kallo na bankwana." Har ana hana shi, kawai yaro da ya buɗe fuskar sai kwalla da ihu, sai tsalle ya fita, ya gudu ya je wajen mota ya tsaya. Sai ɗaya mutumin ya bi shi, "Me ka gani?" Ya ce, "Kayi ka bari, na ga abin da na gani." "Me ka gani?" Ya ce, "Wannan ba gyati mata bace." Ya ce, "A takardar da aka kawo sunanta ne, ko ba ita ce wacce ba?" Ya ce, "Ita ce." "Yaya kuma haka?" Ya ce, "Fuskanta daga mafitan gashi zuwa haɓanta, daga kunninta zuwa kunninta ya zama baki kirin, gyatuma kuma fara fatce balarabiya." Sai ya tambayi yaron, "To me gyatumarka take?" Ya ce, "Kai, ba abin da zan faɗa ba ne." A haka suka rabu. Bayan wata 6 suka gamo, wannan ɗan da wanda ya yi aikin makabartan suka haɗu. Shi ne ya ce, "To yanzu zan gaya maka, gyatumata ta kasance ba ta sallah. Rashin sallanta tun a duniya ta yi nauyin jiki, tun a duniya ta yi fuska baƙiƙirin. Me kake tsammani abin da ke cikin kabari da ke jiranta?" Wannan a duniya Allah ya nuna wa wasu daga cikin bayi. Kana sallah ƙarfe 7? Wata mata da ta rasu, aka je binne ta, aka zo aka yi mata wanka, aka ɗora ta a mota, aka je aka sauke ta. Da aka zo za a ɗaga ta a sa a rami, matan nan sai ta yi nauyi. Aka yi, aka yi a ɗaga ta, aka kasa. Sai ɗaya mutumin ya ce da wanda ya ma'aikaci ne a makabartan, ya ce, "Malam, sai dai mu yi karatun Kur'ani." Sai ce malam ya ce, "A ai karatun Kur'ani bai amfanin mamaci." Sai ce, "A'a, ba wai shi za mu yi wa ba, mu kanmu ɗin mu yi karatun don mu samu saukin abin da muke yi." Da suka kama karatun Kur'ani, sai suka ji gawan nan ya zama bayi da nauyi. Suka ja gawan nan suka ɗaga. Ɗanta da ‘yan uwanta sun shiga cikin ramin, suka zo za su karɓi gawan, sai suka daina karatun. Da ba su gawan nan, sai gawa ya subuce ya fada cikin ramin. Sai aka ce musu, "Ya kuka bari?" Suka ce, "Ba bari muka yi ba, ya yi mana nauyi ne." Shikenan suka ce su su fita. Aka shiga da kyar aka ja aka gyara wannan kwanciyar wannan gawan. An gama gyara, sai yaronta ɗin ya ce, "Ni zan buɗe in ga fuskar gyata mata, in yi mata kallo na bankwana." Har ana hana shi, kawai yaro da ya buɗe fuskar sai kwalla da ihu, sai tsalle ya fita, ya gudu ya je wajen mota ya tsaya. Sai ɗaya mutumin ya bi shi, "Me ka gani?" Ya ce, "Kayi ka bari, na ga abin da na gani." "Me ka gani?" Ya ce, "Wannan ba gyati mata bace." Ya ce, "A takardar da aka kawo sunanta ne, ko ba ita ce wacce ba?" Ya ce, "Ita ce." "Yaya kuma haka?" Ya ce, "Fuskanta daga mafitan gashi zuwa haɓanta, daga kunninta zuwa kunninta ya zama baki kirin, gyatuma kuma fara fatce balarabiya." Sai ya tambayi yaron, "To me gyatumarka take?" Ya ce, "Kai, ba abin da zan faɗa ba ne." A haka suka rabu. Bayan wata 6 suka gamo, wannan ɗan da wanda ya yi aikin makabartan suka haɗu.
Shine ya ce to yanzu zan gaya maka, gyati mata ta kasance ba ta sallah. Rashin sallanta tun a duniya ta yi nauyin jiki, tun a duniya ta yi fuska baki kirin. Me kake tsammani abin da ke cikin kabari da ke jiranta? Wannan a duniya Allah ya nuna wa wasu daga cikin bayi. Kana sallah ƙarfe 7?